أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلم. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin summa amin. Wato jama'a, ina so ne in ɗan yi wani ɗan bayani akan wannan abubuwan da ke faruwa yanzu a ƙasarmu Najeriya, wato especially abin da ke faruwa a arewacin Najeriya. Gaskiya jama'a, bai kamata a ce wai mu shiru muna kallon irin waɗannan abubuwa suna faruwa, ba za mu tashi tsaye mu ƙwaci 'yanci, mu nuna wa gwamnati cewa wannan abin da yake faruwa ya kamata a ce a tsaida shi a haka. Amma wai kawai kowa ya nannaɗe hannunsa ya yi shiru. Saboda Allah, haka za mu yi ta tafiya a rayuwa? Rayuwa fa ba za ta taɓa tafiya haka ba wai har idan aka zuba wa gwamnati ido akan cewa su za su ɗau mataki dole akan abin da ke faruwa. Ya kamata mutane ku nuna, ku tashi tsaye. Ya kamata mutane a tashi a nuna cewa wannan abu da yake faruwa na kidnapping ɗin nan a arewacin Najeriya da kashe-kashen mutane, wallahi gwamnati ya kamata ta kawo ending ɗin wannan bala'in da ke faruwa. Amma idan mutane suka tashi, kowa ya nannaɗe hannunsa yana kallon abin da gwamnati take, gwamnatin nan fa ta gaza, ba za ta iya komai ba. Saboda ku 'yan arewa, ni ban san wani irin mutane ba ne ku, kun kasance matsorata, makwaɗaita, kamar yadda Naja ta faɗa. Jama'a, ya kamata fa ko sai mun tashi tsaye fa mu 'yan arewa fa mun fito mun nuna zanga-zanga. A rufe ko'ina. Wallahi tallahi 'yan arewa, ni wallahi tallahi haushi nake ji abin al'ummar mu ta arewa, irin abubuwan da ke faruwa wanda mutane ba za su iya tashi su faɗa su nuna cewa ba a musu daidai ba, irin a kudu. Recently abin da ya faru a kudu ba ku gani ba ne na EndSARS? Immediately aka ce mu wa'annan mutanen cewa an ba su abin da suke nema. Wato mu ba mutane ba ne. Mu ba mutane ba ne 'yan arewa. 'Yan arewa mu matsorata ne 'yan arewa. Ya kamata mu tashi, ana kashe rayukan mutane kaman dabbobi, ana kidnapping ɗin mutane kaman ana cinikin dabbobi. Wannan wani irin rayuwa ne, for God's sake? Wani irin rayuwa muke ciki mu 'yan arewa? Wani irin rayuwa ne wannan mu muke ciki? Babu abin da aka mana, babu abin da ake mana, babu abin da mu muke benefiting da gwamnati. Ka duba recently abin da ke faruwa a Kano, wannan annobar cutar mutane da suke amai da gudawa. Amma gwamnati ba abin komai da kuɗinsu suke yi, da komai nasu suke yi. Amma yanzu wai gwamnati wai ta ce saboda wai coronavirus, ka duba irin abubuwan da ya kamata a ɗau serious action a kai. Amma ba ruwansu. Kowane ɗan iska ɓarawo ne, kowane ɗan iska bayi da mutunci, da shi sai 'ya'yan shi. Talakawa ku ne banzaye, jakai daƙiƙai. Talakawa ban san wani irin mutane ba ne ku. A kudu ba a isa a musu irin wannan cin kashin ba. Me ba sa yi? Nan suka zo har yanzu suna kashe Fulani. Me aka musu? Amma ku ana kidnapping ɗinku, ana kashe ku, ana gaya mu, ana ba abin da ake muku komai. Healthcare ba gwamnati ba ruwanta a ciki. Security ba gwamnati. Makarantu da komai duk sun lalace. Hanyoyi babu, komai a arewa bala'i, komai a arewa kun zuba ido. Idan bacci kuke, ya kamata ku tashi. You have to wake up. Ku tashi. Kuma abin da Malam Nasiru El-Rufai ya yi shine daidai, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan ana sace mutane, ana zuwa ana biyan kuɗin fansa, to wallahi mutanen nan ba za su taɓa barin wannan abin ba.
Sun samu hanyoyin samun kuɗi kenan. Amma idan aka ce an kama mutane ba za a biya ba, wallahi sai yanda za su yi, yanda za su yi, wannan mutanen dole a sake su. Amma mu 'yan Arewa ba mu da 'yanci? An isa a yi wannan cin kashin a Lagos? An isa a yi musu wannan cin kashin? Amma mu komai, komai, komai mu ne ake mana cin kashi a zauna lafiya. Idan muka tashi za a yi abu a Arewa kawai shikenan, kuma malamanmu sai su fito su yi magana cewa a bai kamata ba, kaza kaza kaza. Shi sa Ganduje ya nuna, Ganduje ai ya nuna cewa magana ce ta gaskiya Ganduje ya faɗa. Wato suna jin alert, suna jin alert, suna jin alert. To duk mutumin da yake jin alert kuma, to wallahi tallahi mutumin nan nake gaya maka, idan abubuwa na gaskiya suna faruwa ba za a tsaya a faɗi gaskiya tsakani da Allah ba. Amma ka duba irin kisan gilla da sace mutane da ake yi, amma ba tsaya an ɗau wani serious action, ko kuma ku magada annaba wanda ku ne muke ganin cewa mu ku muke koyi da su, muke bin ku ta sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ya kamata a ce kuma ku tsaya ku yi magana sosai akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. I can remember lokacin Buhari, ku ne kuka yi ta campaign a tashi a zaɓi Buhari, a tashi a zaɓi Buhari. Amma yanzu ka duba irin abubuwan da ke faruwa, amma menene? Ba za a tsaya a yi magana ba. Idan za a tada wani hankali da sauransu, gwamnati, hankalin gwamnati ya tashi, ku ce a'a, 'yan Arewa bai kamata ba. Wannan wace irin ƙasa ce? Ba gara ma a raba ƙasar ba ma a zauna lafiya? A raba ta mana su tafi, mu ma mu tafi. Tunda wani benefiting muke 'yan Arewa daga wajen, daga gwamnati? In baka da lafiya nan kati wannan, wallahi in baka da kuɗi da zaka siya sai dai ka mutu. Government hospital ba wani zancen ma wai kai a kalle ka ma mutum. Sai wulaƙanci da wulaƙanta mutane. Gashi nan su security ɗin ma babu weapons, babu komai, ammunitions ɗin da aka ba su irin na da ne. Uniform in ka gani ba wani komai da ake musu. Salary ma ba a biyan su akan lokaci. Amma ku duba ƙasashen da suka ci gaba, farko idan suka gani wannan healthcare shine na farko, malaman makaranta na biyu, security na uku. Amma mu Najeriya ba haka bane, sai waɗansu 'yan siyasa, waɗansu mugayen macuta, azzalumai. Wai su ne, su ne farko, komai su ne. Yanzu ka duba ka gani, recently nake jin news an sace kuɗin makamai. Ba a ga kuɗin makamai ba, ba a ga komai ba. Defense minister me yake faɗa? Ba a gani ba, ina kuɗin? Amma ba wani serious action da za a ɗauka a kai. Ko EFCC ɗin ma aka je aka kama mutum nan da komai, aka kai shari'a, aka je kotu, sai a ce wai an kori ƙarar. Wannan wace irin ƙasa ce muke ciki? Wace irin ƙasa ce wai? Wannan wace irin ƙasa ce? Nan aka ba da tallafin corona, duka kowane gwamna sai da aka ba shi 1 billion naira da kayan abinci, amma talakawa ba abin da suka gani. Duk kun bi kun yi almundahana da komai da kuɗin talakawa. Duka gabaki ɗaya all over Europe ko all over Africa akwai ƙasar da ta kai Najeriya arziki ne? Amma ka duba kullum mu ne cin bashi, mu ne cin bashi. Me ake yi da wannan kuɗin? Sai ƙarya, sai ƙarya. An yi layin dogo, an yi wane ne, an yi wancan, sai mu ƙarya, kullum ƙarya. 'Yan siyasa, mun gaji da wannan ƙaryar. Wallahi 'yan Arewa ya kamata ku tashi daga barci, ku tashi daga barci. You have to wake up. Ya kamata a tashi. Wannan ba mu ga amfanin wannan gwamnatin da muke ciki ba. Kawai ana kashe mutane, to a bakku da rayuwarku mana. Ba a baku komai ba, ba abin da gwamnati ta tsinana muku. Haka recently ina kallon wani video na wata mata, Allah sarki, ta ban tausayi.
Wai an je an kama 'yarta kawai an mata allura haka kawai, yarinya ta tafi makaranta, waɗansu suka je suka mata. Ya za a yi a ce wai kai ku ba ku je gidan mutane ba? Wannan abu wai a Kano ya faru. Ba ku je gidan mutane ba, ba ku je komai ba, kun ga yara kawai kun fara musu allura. Ku fara ta kanku mana, ko ku fara ta kan 'ya'yanku. Me kuka yi providing su waɗannan talaka? Ba abin da kuka musu. Wai za an kawo vaccination na corona. Corona, an kawo vaccination na corona. Farko, wani cututtuka ne ba sa kashe mu Afirka? HIV AIDS, an taɓa cewa an yi creating wannan vaccination? An kawo vaccine ɗin HIV AIDS, an kawo vaccine ɗin malaria, an kawo vaccine ɗin typhoid. Duk wannan ba a kawo wannan vaccination ɗin ba. Cututtuka, a lot of cututtuka da suke kashe mutane ba a ce an kawo ba sai na coronavirus. Kuma ya kamata a ce wannan abin da ake so a yi wa mutane, Europe ma da kansu, wallahi tallahi akwai da yawa ƙasashen da suka yi rejecting. Saboda wannan ciwon, wannan vaccination ɗin, allurar da ake tana daskarewar jini. Tana sa daskarewar jini har ta kai da mutane sun mutu. Amma mu 'yan Afirka mun yi accepting saboda tsabar zalunci. Wallahi zalunci ne, kar ku yadda a yi wa kowane ɗanku allura. Sannan an hana ku komai, sannan ana so a kashe ku. Wannan cin kashin da ake wa 'yan arewa ba a isa a je a yi a Lagos ko wani ƙasashe, wallahi ba za su yadda ba. Za su fito ne ko kan mai uwa da wabi, ko a kashe ko su kashe ko a kashe su. Amma mu matsorata, zuciya ta mutu. Zuciyarmu ta mutu 'yan arewa. Muna zuba ido muna gani sai fadancin banza da wofi. Zuciyarmu ta mutu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Waɗannan shugabannin da Allah ya haɗa mu da su, Ubangiji Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Allah ka kawo mana canji na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon nawa ya yaɗa shi har ya kai inda ya kamata ya kai, saboda dan Allah dan Annabi jama'a. Na gode. Wassalamu alaikum.